إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مرسى دعاء يو قوما قوة رمضان، hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, shi ne da kuma 20 ga watan uku miladiya ta 2024. Tafsirinmu na Suratun Nisa'i a wannan masallaci Masjid Imam Ahmad bin Hanbal a nan garin Gusau, jihar Zamfara, Najeriya. Muke godiya ga Allah ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci mai albarka. Jiya mun kwana kan aya ta 58 a cikin wannan sura, za mu kuma tashi akan aya ta 59, duk da an karanta ta amma ba mu samu damar fassara ta ba, za mu dawo kanta insha Allah ta'ala. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. Bayan Allah ta'ala ya gama magana akan amana da yadda za a sauke ta da waɗanda suke da haƙƙi a tsakaninmu na amana mu ba su, da bayani akan adalci tsakanin mutane, abin da ya shafi shugabanci da amana ta magana da amana ta addini da kuma amana ta yau da kullum, alwada'i da Allah ta'ala ce mu tsare amanan mu saboda ya zama shine cikon nagarta gare mu a matsayin mu na ɗan adam. Sai kuma Allah subhanahu wataala ya dawo da magana akan abin da shafi shugabanci, shi ma amana ne. Bayan wannan da'a ga Allah da manzonsa da kuma wannan ibada ce, sannan yi da'a ga shugabanci. Allah ta'ala ce ya ku wanda suka ce masu imani, ati'u Allah wa ati'u rasula, ku yi wa Allah da'a kuma ku yi wa manzansa da'a, wa ulil amri minkum, da shugabanni a cikin ku. Fa in tanaza'tum fi shay'in, in kuka samu saɓani kuka yi jayayya akan wani abu kowanne iri ne, komai girmansa komai karantarsa, farduhu ila Allah war rasuli, kuma da al'amarin zuwa ga Allah da manzansa. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in dai kun kasance masu imani da Allah da ranar alqiyama, ranar ƙarshe, zalika khairun wa ahsanu ta'wila, wannan shi bi alkhairi kuma shi bi kyawun zance a tsakaninku. Allah yayi umarni da da'a gare shi da kuma da'a ga manzansa, sa'annan kuma da'a ga shugabanni. Dalilin saukar wannan aya, kamar da Abdullah bin Abbas Allah ƙara masa yadda yake cewa Allah ya saukar da wannan aya ta ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Yace akwai wani sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutumin Madina ne, al-Ansari ne, ana ce mashi Abdullah ibn Huzafa ibn Qais ibn Adi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jagoranta da shi a matsayin jagora wanda zai jagoranci sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga Wani yaƙi. Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ce yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jagorantar da Abdullah bin Huzafa ibn Adi, sai ya zama ya gaya ma mutanansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu gargaɗi kafin su cewa ku yi mai da'a kuma ku yi masa biyayya. Lokacin da suka tafi sai ya zama suna fusata shi da wuri-wuri, yana yawan fushi. Da suka fusata shi sai ce musu ashe Allah da manzonsa ba su ba ku umarni ku yi mun da'a ba? Suka ce haka. Sai ya ce musu ku tattara abin itace. Suka taro itace, sai ce a kunna wuta. Aka kunna wuta, ya ce to kowa ya shiga, kowa ya shiga cikin wannan wuta. Suka ce ba su gane. Sai ce ashe Allah da manzo ba sun ce ai mun da'a ba? Suka ce haka ne. Suka ce to da haka a shiga wuta. To sai suka rabu biyu, wasu suna ganin ya kamata cika umarninsa a shiga saboda da'a ne ga shugaba, wasu kuma suna kallon a'a bai kamata. Suka ce masa ai abin da ya sa muka gudo muka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda tsoron wutan ne da tsere mata ya sa muka kauce muka ƙi abin da muke na jahiliya muka biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta yaya za a ce kuma yanzu wuta ce za a yi mana umarni da ita? Wannan gardama da suke yi tsakanin a shiga ko kar a shiga, wani sashi suka yi da za su shiga, wannan sashi suka riƙe su suka hana su shiga, ya zama wannan gardama ta kece tsakaninsu har wutar da ta mutu ba su samu damar shiga ba. Suka dawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ba shi labari ga abin da ya faru tsakaninsu da shugabansu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa wallahi da sun shiga wannan wuta wallahi da ba su fita cikin ta ba. Law dakhaluha ma kharaju minha ila yawm al-qiyamah, innama at-ta'atu fil ma'ruf. Wallahi da sun shiga wannan wuta da ba su fita cikin ta ba ila yawm al-qiyamah. Ana da'a ne kadai ga shugaba cikin abin da yake Allah da manzansa su suke umarni da shi, amma duk abin da ya saba umarnin Allah da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a da'a ga shugaba koya yake. Al-imam Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullahu ta'ala yana cewa Allah subhanahu wa ta'ala yayi umarni da ayi da'a gare shi da kuma da'a ga manzansa. Ya buɗe wannan aya da umarni mai girma ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda suka ce masu imani, ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Yayi kira da babban lamari cewa ayi Allah da'a sannan kuma ayi manzansa da'a. Aka kira mu da al'amarin da yake ni'ima ce gare mu, ni'ima ita ce kuma imani. Ya ku wanda suka ce masu imani, ku yi wa Allah da manzansa da'a. Da haka wannan umarni ne mai girma da Allah subhanahu wataala yayi ga bayi baki ɗaya. Duk wanda zama mai imani hakika an umarce shi da abin da ke mai nauyi, dole ne tsaya kiyaye wannan umarni na Allah subhanahu wataala cewa ya ku wanda suka ce masu imani ku yi wa Allah da manzansa da'a. Da haka yi ma Allah da manzo da'a al'amari ne mai girma kuma al'amari ne mai nauyi da Allah subhanahu wataala ya daura shi ga bayi. Da haka duk inda Allah ta'ala ya kira to wajibci ne a irin wannan. In an ce ya ayyuhal ladzina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula, ya ku masu imani ku yi da'a ga Allah da manzansa, daidai ke da faɗin Allah ta'ala ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillah. Haka daidai ke da faɗin Allah subhanahu wataala ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud. Kaga amana ce, abin alƙawari ne da ake da shi na juna, Allah ta'ala ce a cika. Haka daidai ke da ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Duk umarnin da Allah yake yi na yi da'a gare shi to al'amari ne na wajibci, yana magana ne akan al'amarin da babu wanda zai baka sama da Allah da manzansa. Sannan Allah ta'ala ya keɓance ambatansa shi a nan cewa ati'ullah, sannan ya sake cewa kuma wa ati'ur rasula. Wawun a nan adafi ce akan ati'ullah da kuma wa ati'ur rasula, kowace daban-daban. Akwai abin da yake umarni ne na Allah kai tsaye ya ce abi, akwai abin da yake kuma umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye shi ma ya ce abi shi. Allah ya ware da'a ga gare shi da kuma da'a ga manzansa Dan a nuna mana girman haƙƙi ɗin guda biyu. Akwai abin da ke haƙƙin Allah ne, kuma akwai abin da ke haƙƙi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Galiban malamai na cewa haƙƙin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam haƙƙin Allah ne. Duk abin da ke haƙƙin Annabi ne na fuskar umarni, to haƙƙi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Haƙƙin Allah kuma haƙƙi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya aiko shi da shi na yayi bayaninsa kuma a bauta Allah ta'ala a kansa. Wadansu malamai na ganin Allah ya bambanta tsakanin ati'ullah da kuma ati'ur rasula a nan, saboda akwai abin da yake da'a ne ga Allah kai tsaye, wannan zaka samu lada gare shi, in ka zaba mu umarnin Allah ka kafirta. Akwai abin da ke umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ka bi shi zaka samu lada, in ka kibin sa za yi maka hukuma da azaba. Amma kuma akwai abin da ke umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan baka yi ba ba za ka samu lada ba, in ka bari ba za a rubuta maka zunubi ba. Kun fahimta? Amma babu wani abu na umarnin Allah wanda in ka kibin sa wanda ba za ka samu zunubi a kansa. Amma yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma kaza, in ka yi ka umurtu da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam umarni da shi, idan baka yi ba ba za ka samu ladar wannan abin ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da ayi salatu duha, in ka yi za ka samu lada, in ka ki kuma ba za ka samu zunubi. Ba haka ba ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da sunan rawatib, in ka yi za ka samu lada, in baka yi ba ba za ka samu zunubi ba. Na filfili da ake yi kafin sallah, in ka yi kanka kace maka, in baka yi ba lada ce baka nema wa kanka. Amma babu abin da Allah zai ce ka yi ka ƙiyinsa a ce ba a rubuta maka zunubi ba, babu shi. Waɗansu malami na kallon Allah ta'ala ya ware waɗannan abubuwa guda biyu, tare da cewa duk abin da Allah ya umarni shi yana komawa ne zuwa ga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam umarni shi ne ibada yana komawa ne zuwa ga umarnin Allah. Innahu la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Babu abin da Allah sallallahu alaihi wasallam zai biya maka da son zuciyarsa. Kazalika wasu malamai na kallon akwai ma abin da in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya baka umarni, in kai ka dace, in baka yi ba zaka sha wahala ne. Amma ba lalle ba ne ya rubuta maka zunubi a kansa. Za a iya umurta ka da abu, in baka yi ba wahala zaka sha. Kamar hadisin Bukhari, hadisin Abdullah bin Amr bin As, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaishi, ya zo ce ya Rasulullahi, ni azumi nake, asumu dahar, zan yi azumin shekara. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu azumin shekara. Yace sai dai me kai azumi guda uku a kowane wata. Yace ya Rasulullahi, inni utiqu akthara min dhalik, zan yi sama da haka. Nabi sallallahu alaihi wasallam ce mai to kai azumi a kowane wata su uku. Yace ya Rasulullahi, na fi ƙarfin haka. Yace to kai azumi a duk Litinin da Alhamis. Yace ya Rasulullahi, na fi ƙarfin haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kai azumin siyamu Dawud, kai yau gobe ka huta. Yace na fi ƙarfin haka. Yace to kuma babu sama da haka, babu sama da haka. La sama man sama dahr, ko la siyama liman sama dahr, duk wanda shekarar azumi ba shi da lada. Bayan shekara ɗaya da ya dawo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo ya kanjame ya yankwane. Yace Allah ba gane min, na kana mun kallon bako. Yace ban gane ka ba. Yace ni ne mutumin da nake azumi yau gobe in huta. Yace ka wahalar da kanka, ka wahalar da kanka. Kaga a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi wani umarni bai ba, ya dinga takurawa sai da aka ƙyale shi aka kai shi bango, sannan ya da ya ɗauki abin da shi kuma yana wahala a kansa. Kaga ɗa'a ce amma kuma akwai wahala cikin ta. Kun fahimta? Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ce masahabbansa wasu da ya aika zuwa wani gari, kar ɗayan ku ya sallar la'asar sai a Banu Quraiza. Dan haka suka tafi, la'asar ta kama su ba su kai wajen ba. Sai wasu suka ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar mu sallar la'asar sai a wannan wajen. Da haka kar mu sallah a nan, ko da rana ta faɗi sai mun je can. Wasu kuma suka ce a'a, Abin da ke nufi, idan mun fito kada mu yadda la'asar ta ba mu kai wannan wajen ba, to mun yi sauri, mun yi sauri ba mu kai ba, da haka za mu yi sallah nan. Kaga kowa da umarnin da ya fahimta. Ashahid, abin da malamai ke nufi, akwai umarnin Allah nashi, akwai umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nashi. Saban umarnin Allah babban laifi ne, haka saba umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babban laifi ne. To Allah na son ya nuna maka haƙoƙa ko kowanne da nashi, shi yasa ya raba maka. Amma Ibn Qayyim Allah mai rahama yana cewa ai haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana komawa ne zuwa ga haƙƙin Allah, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai da wani haƙƙi idan ba haƙƙin Allah ɗin ba. Wanda zuwa malamai na kallon wancan rabe-raben ana nuna kawai ƙarin girman umarni ne, ba wani haƙƙi ba ne na musamman a can, wannan kuma haƙƙi ne musamman. Illa ka iya cewa haƙƙin bauta ya shafi haƙƙin Allah wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya shi. An fahimta? Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a bauta masa, amma Allah kuma ana bauta mai. To in ka zo cikin irin wannan tafsir ɗin nan ne zaka iya ware menene haƙƙin Allah wanda bai shafi haƙƙin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Bauta, neman taimako da agaji, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kaga duka wannan haƙƙi ne na waye? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Amma duk abin da ke haƙƙin manzo Allah ne kuma na bauta, kai tsaye haƙƙi ne na Allah, saboda ya turo shi ne zai nuna maka me yadda zaka bauta masa. Shi yasa zo a hadisin Abu Huraira wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, Imam Bukhari ya rawaita da cikin sahihinsa, man ata'ani faqad ata Allah, duk wanda ya muta haƙiƙa yayi wa Allah da'a, wa man asani faqad asa Allah, duk wanda ya saba mini haƙiƙa ya saba ma Allah, wa man ata al-amira faqad ata'ani. Nabi sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya ma shugaba da'a, ni yayi ma da'a kai tsaye, wa man asa al-amira faqad asani, wanda ya saba ma shugaba kuma haƙiƙa ni ya saba wa. Da'a ga Allah da manzansa al'amura ne wanda suke tsaye a usuluddin. A nan ne ake fahimtar tashri'il Islami, littafin Allah da kuma sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waɗansu malamai suka ce Allah ya yi bayanin haƙƙinsa da kuma haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a gwami a waje ɗaya don ya yi maka raddi ga ‘yan ƙur'aniyuna, ‘yan ƙalaƙatu masu cewa babu inda aka ce su bi manzan Allah. To in aka ce Allah a ƙur'ani wannan kalmar take, menene zai biyo bayan ta ƙur'anin? Wa ati'ur rasula, ku yi manzan Allah biyayya, shi ma da'a. To duk abin da annabi ya faɗi baka da zaɓi gare shi, baka da zaɓi. Sai suka ce wannan raddi ne ga yan ƙur'aniyuna masu aƙidar ƙalaƙatu, masu cewa babu ruwansu da hadisi sai dai magana alƙur'ani. To duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sunan sa hadisi, sunan sa hadisi. Da haka Allah ne umarni kai tsaye da bi wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baka zabi a cikin sa. Kun fahimta? Domin duk abin da ya zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to kai tsaye umarnin Allah ne, saboda Qur'ani ne ce an turo annabi. Wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nasi bashiran wa nazira. Ai ko annabi sallallahu alaihi wasallam ba kawai zuwa yayi ga mutane su gan shi ba, ya zo ne ya koya musu me risala da kuma nubuwa. Ya sauka mai littafi litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yahtadun. Saukar da alqur'ani zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai abin da ya fassara shi da maganarsa, akwai abin da kuma da aikinsa ne fassara shi. Wannan kuma fassarar ba za ka ta Qur'ani ba, amma Qur'ani ne kuma ya umarni da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fuskar me bayyana abin da aka suka na Alqur'ani. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Aikin manzon in ya zo ya ga muku bauta Allah ku ne sun ci dagutu. To tunda manzo ne duk abin da ya zo da shi bi ake ba a zabi. Kun bayyana? Allah ta'ala ya sanya hukuncin Allah da manzansa ya zama shine abun bi, shine al-masdar al-asas, al-masdar awwal, al-Qur'an was sunnah. Baka da zabi. Duk wani kalakatan ka jahilci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada in tare da ɗayan ɗayan ku yana zaune akan duwawunsa ya ci ya koshi Ya zo ya ce mana ku ƙyale mana hadisi kawai ka mana alqur'ani. Kar in samu ɗaya daga cikin ku yana haka. Saboda Allah ya mai wahayi cewa za a samu waɗannan mutane wanda ba su fahimci addini ba, za su suna cewa qur'ani kawai muka sani ba mu san hadisi ba. Fa ma za ba'da al-haqqi illa dalal fa bi ayi hadisin ba'dahu yu'minuna. Wai bayan alqur'ani kuma wani hadisi zaki imani da shi? Kaga wannan ita ce ake cewa fassarar gargajiya, fassarar kato da kato, fassarar ɗan gungume, babu ilimi babu ganewa. Menene kuma hadisi a cikin wannan? Da an ce ba bi ayi hadisin ba'dahu yu'minuna, shine sai na hadisi. In banda kai jahili, ai qur'anin ake magana. Da Allah ta'ala ce wala yaktumuna Allah wala yaktumuna Allah hadisa. Wani hadisin ne ana? To shine fasarar kato da kato ce, fasarar fitila da ci balbal a zagaye da sanda kamar wani ne Musa suna wa'azi. Alhamdulillah na gama yanzu sun daina wannan jahiliyar, sun daina yawo ƙauye kasuwa ƙauye suna cin kasuwa da irin wannan wa'azin turmin da suke. Na ga an daina yanzu. Yanzu sun dawo jahilansu ne suke hawa mumbari suke cewa wa'azi suke yi, ba abin da kuma suka sani na addini illa a ce an je an hada wannan ayoyi, an hada wannan ayoyi, a zo za a ce za a yi wannan. Wannan shi bata da kiristoci, shi bata da kuma mai nasara. Ga gaskiya ba su gane, ga shiriya ba su ibinta. Shi bata da yahudu suka dinga juya kalma suna barin wani ɓangare su ɗauki wani ɓangare. Afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati ad-dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashaddi al-'adhab wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Shari'a tana cikin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da babu amfani da Allah bai aiko shi. To aiko annabi sallallahu alaihi wasallam akwai abin da ke magana sace, akwai abin da kuma ke aikin sa. Shi kuma addini ba kwatance ba ne. Babu yadda zaka ka samu sallah da kwatance a Qur'ani sai a aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A zuwa ce na ka samu sallah raka uli ajnihatin masna wa thalatha wa ruba, sallah mai raka biyu, sallah mai raka uku, sallah mai raka uku. Wannan tatsuniya ce ko kuma Qur'ani? Ina ka ce sallah a nan sai a ce kuma uli ajnihatin masna wa thalatha. A larabci ba mai goyon bayan ka da wannan, saboda wannan gidaranci ne. In banda kuma Kala Katan bahaushe ba ni zai fasara maka wannan ko duniya da sauran Kala Katan ba zan haka. Kuma ta da wannan aqidar ba ta da asali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai umarni da ita ba. Aqida ta mutanen Pakistan samar da kuma ita kai, babu wani tabbaci a kanta. Wani malami ne can ya je kikiro kayansa, shi ma haka za ka rabu su ma kunna ɗaraika idan wannan yayi nan, wannan yayi nan, wannan yayi nan, wayan nan. Tsora in ji ɗan Kala Kato ya ce zai mun magana. In aji tafsirin wallahi in dira kan ɗan Kala Kato har azumi ya ƙare. Sun iya shegantaka ba, sun iya rashin kunya a cikin addini. Ba abin wata ƙur'ani in ba karatu a kuka ke mai bayan za ka kwata. Amma su ba tafsirin suke ba. An zo ake alƙur'ani da sunan shi ake bi, amma zaɓi-zaɓi ake. Ina ya musu daɗi su fassara, ina ne ya musu daɗi wasu ƙyale shi. Allah ta'ala ce wa zukurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi. Yutla jami'i abin da ake karantawa a gidan min ayatin lahi. Kaga abin da zai biyo baya kuma zafi ne wal hikma. Fa ma huwa fi'l al hikma ana yutla al hikma fi buyut azwaj an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zaka ga fasara mana wannan? Ya zaka fasara? Wa ma atakum ar-rasul fakhuzuhu wa ma nahakum anhu. To ka ga mun abin da ka samu na maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Faɗa mun abin da kaji manzo Allah ya faɗi a Qur'ani. Gashi da Qur'ani ne ce wa ma atakum ar-rasul fakhuzuhu wa ma nahakum anhu. To kai ba za ka iya fasar Qur'anin ba sai ka bi abin da shi manzon ya ce. Ko za ka iya? To ga ya mana yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fasara Qur'ani a cikin Qur'anin kawai.
Faɗi yadda ya fasara shi. Bil munasaba, akwai wani, ban san sunan shi ba gaskiya, amma ɗazu da asuba bayan na gama sallah kafin fara karatu, na ɗauki waya ina duba saƙuna, ina kuma duba Facebook, sai na ga wani mai sunan malami wanda alaƙarsa da malanta kamar alaƙar sama da ƙasa ce, yana magana akan hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ban san sunan shi, amma na taɓa ganin sa yana magana kan Tinubu, yana zama a bayan littattafai, ya samu ‘yan kuɗinsa ya sau littattafai, yana na matsayin Alaji, shi ke ne ya naɗa kansa malami. Yana magana kan taya za a yi a ce waɗanda ba Larabawa ba su ne suka fi kowa hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bukhari ba Balarabe ba, Muslim ba Balarabe ba, Tirmidhi ba Balarabe ba, abin Ibn Majah ba Balarabe ba, Nasa'i ba Balarabe ba, Abu Dawud kaɗai ne Balarabe, mutumin mai suna garin su Ayatollah Sistani. Sannan yaya za a yi a ce waɗannan littafan su suka fi shahara da maganar inganci, ba mu waɗa ta Imam Malik ba? Ya je kawo ce mai Baiquniya ya kawo a safil asanid annafi an Ibn Umar, an Malik an Ibn Umar. Ina aka samu wannan magana cikin Baiquniya? Ina suka cikin Baiquniya?
Bai kuni.
Jahili ne tibiran, amma yana nuna ta sukar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya za ya ce sayyidina Abubakar ya zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ko ɗansa wani Khalil a ce ya zauna da shi ɗan ƙaramin ɗansa tsawon shekaru, amma magana shi da kaɗai za a iya rawaitowa da gare cewa ya faɗi. Da haka hadisan Abubakar Siddiq wanda ya zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka shekara 13, a Madina shekara 10, amma duk hadisansa a Bukhari guda shida ne kawai. Ta ya za a yi? Yace a ɗauka ma 60, a ɗauka ma 600 ne. Ya jahil, ba haka ba ne hanyar hadisi, ruwayar hadisi ba haka kuma ake magana hadisi ba. Amma Allah Ubangiji ya kai mu bayan sallah, in muka koma cikin karatu na bayan sallah, yayin da muka hawo mumbarin mu na raddi da wa'azi a Kano, za mu yi bayani akan wannan mutum. Yana nan za a gaishe wani Alhaji malam hakan nan, wani dan mai kuɗi kuɗi hakan nan, yana takama da kuɗi, wasu wawaye sun taru a gabansa, yana sukar hadisan Bukhari cewa ba Laraba ba ne. Wa ya maka larabci shine asali a maganar awun gane cewa wani mai ilimi ne, wani mai ilimi ne? Kana magana kuma Imam Malik cewa ya kamata ce hadisansa ya fi kusa, ya ga sahabbai, ya ga tabi'ai. Ina Imam Malik ya sahabbai? Ta ina Imam Malik ya sahabbai? Sannan wa ya gaya maka babu sulafiyat a cikin waɗannan littattafan? Waɗanda Malik ba sahabi ba ne, ba tabi'i ba ne, ba tabi'i ba ne. Ta ina zaka zo ka kwatanta shi da wai ka zo kana ƙoƙarin ka soki waɗancan da suka zo a bayansa? Ba ka ake tantance hadisi ba karama kallah. In za ka tsaya ka gane hadisi, ka gane hadisi. Yanzu tafsiri muke, ba raddi muke ba, kuma karatun za a maka na hadisi ba. Mu ɗaliban hadisi, na gane mutane ma dai sun mare ne dai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi shi yasa duk wanda ya tashi magana, duk wanda ya je kawai ya sha gesa ta wake, azumi ya dake shi, kawai sai ya zo kamo shi. Haka da Amur Gumi ya zo muna, na ji shi kuma ya dawo yana ta gyare-gyare. Allah sa ya gyara, Allah sa ya gyara. Wato harkar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kwatance ba ne, ba ko misali ba ne, ba yana gani ya dace ba ne ayi kaza a bar kaza, ba haka ba ne. Malamai na cewa ba mai tona maka kansa asiri a ga jahilcin sa a fili sai wanda ya shiga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana magana ɗaliban hadisi za su dinga gane cewa wannan jahili, wannan bai san ma menene hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba sa bambanci tsakanin ruwaya ta turuqul hadith da matan ɗin da ake ɗauka guda ɗaya. Ba sa tantancewa tsakanin abin da malamai suka tattaro a littattafansu wanda kuma sun fi ka sanin me suka rawaito a cikin littattafan. Ba sa tantance wanda aka yi maskutun anhu da kuma mantuqun anhu. Duk ba sa tantance wannan.
Wani na gani ya zama wani wajibi ma, ya kamata ma dai mu sanar da mutane in Allah ya yarda yaya ake mu'amala da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ake mu'amala da littattafan da suka zo na hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na gani yana buƙatar a zuwa dinga karatun ɗaliban ilimi, a ɗauki littafi ɗaya kamar Bukhari, a yi bayani akan waye Bukhari da manhajinsa, a da ɗauki Muslim a yi bayani akan, saboda irin wannan 'yan tashan su daina tsona mana baki a cikin harkar hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda talaucin sai kai shi ƙasashen waje aka bashi kuɗi, sai ya zo shi ma ya dinga mana harkar Abdul Jabbar. Shi da ya bai sha ba kuma ya kasa sha har yanzu, kuma hukuncin kisa ne a kansa. Duk wanda ya hau kan wani layi, billahi da bulldozer zan bi ta kansa, saboda hadisi ba ƙarya ba ne, ba ƙarya ba ne. Sannan banda shirme da hauka, ka zo kana hada Shi'a da sunna ta fuskar ruwayar hadisi. Shi'a ruwaya suka yi, Shi'a ruwaya suka yi, ba su da magana isnadi a tare su. Isnadi kuma shine babu ruwaya. In kuma Shi'a sun ce ruwaya suka yi, to bismillah, su ma su fita su ce ruwaya suka yi. Ba daidai ba ne wannan cakuɗe cakuɗen. In kawai mutum ya ga ya dan samu ƴan kuɗinsa da cuwa-cuwa ta addini, kana zuwa kana masu kuɗi addu'a, ka mai da kanka malami ƙarfi da yaji, shikenan ka samu ɗan miliyan 2, miliyan 10, ka so littafai ka aje a baya. Abin da yake faɗi, littafan da suke bayan sa ƙarita suke yi. Duk littafin da ka hango bayansa ƙaryata shi yake yi, ƙaryata shi yake. Amma Allah ya kai mu bayan Ramadan, ai an tara, yanzu tafsiri ake, ba rigingimu za a shiga ba. In Allah ya kai mu bayan Ramadan sai mu yi su. Amma yanzu ba za mu tsaya tarjima da wani ba, a bar tafsiri a koma. Duk abin da kuka faɗi yana na aya a cikin Facebook ɗin, za mu sauko da shi mu aji. Bayan Ramadan sai a yi sala sala. Yau Abdul Jabbar ma yayi awa 4 a rana, muka biyo bayan zaballe wani sakare da zai magana ma minti 7. Ni ban san wani gari yake, na dai taɓa ganin sa kuma kawai Tinubu ne je yana ta bala'i na wuce shi, wai an tura mun na gani na wuce. Amma yanzu jiya na gan shi yana ta wannan magana, yayi karatun ko jiya ne, yau na ganta da safe, na da shi a waya. In Allah da bayan Ramadan za mu baje, sai kai ka kare magana da kake, mu ko mu rusa magana da kake, insha Allah ta'ala. Na yi da zafi din maganar Dr. Ahmad Gumi, saboda abubuwan suna da yawa da za a yi magana a kai. Mu ɗalibai ne, wani abin sai mun tsaya mun yi nazari, mun yi bincike a kansa, wani abin kuma za mu yi jira kansa kai tsaye. Amma mun fi son ya zama in za a yi wannan kawai zama ne na karatun warware waɗannan shubuhohi da ake kawo ta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani abin da za a kawo wanda ba sun da shi, babu. Duk abin da suka faɗi wasu ne suka faɗe shi, kwaikwayowa suka yi, kuma duk an ma waɗancan raddi. Mu ma abin da za mu faɗi ba ijtihadi mu ba ne, raddin da ake ma waɗancan ne za mu karanta maka. Ce maka kafin ka tashi daga bacci wani ya farka ya ga baccinka kuma ya zana ka. Da haka babu wani sabon abu a wajen raddi ga waɗanda suke sukar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu shi. Babu kuma abin da aka mashi hidima a duniya irin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi ne duk wanda ya taba cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai da aka san waye shi, aka san kuma halinsa, aka san kuma abin da yake da shi na gaskiya da ƙaryarsa. Babu wanda ba sani, babu kuma wanda muke wahalar karanta maganganun su irin maganganun waɗanda aka yi suka a kansu a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa su ɗin nan ba sai yayi ba ne. An yi kausa suka a kansu, da haka hadisan su ba za su sha ba. Hadisin da suka yi akwai ƙarya a cikin ta, akwai ƙarya. Da haka Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya ta kowane ɓangare a irin wannan magana. Allah ya tsare mu daga irin wannan miyagun mutane. Da haka Allah ya yi magana kan da'a gare shi da kuma da'a ga manzon tsira ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ta'ala ce wa ulil amri minkum. Ulil amri shugabanni a cikin ku. Shugabanni malamai suka ce su ne kashi biyu. Akwai al'umara'u wal ulama'u. Akwai shugabanni masu tsara gari, masu kula da rundunar yaƙi, masu kula da biyan mutane albashi. Akwai shugabanni administrative da suke gudanarwa, sannan akwai shugabanni malamai, waɗanda waɗannan dukkanin suna buƙatuwa zuwa ga juna. Wani lokaci Malamai ba sa buƙatuwa zuwa ga wannan shugabannin. Shugabanni a koda yaushe suke da buƙatuwa zuwa ga malamai, saboda ana iya samun shugaba malami, kaga bai da buƙata zuwa ga wani shugaba jahili. Aslan abin da aka so da shi tarihin musulunci, duk shugabanni su ne malaman. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa banu Isra'ila annabawansu su ne shugabanninsu. Duk sanda wani annabi ya mutu, sai Allah ya kawo wani shugaba, wani annabi zai jagorance su. Haka har annabawan sai kare koma shugabanci ya dawo hannun gama garin mutane. Ka kalli structure sarauta ta ƙasar Hausa, za ga a gidan sarki a nan masallacin juma'a yake, saboda shi ne malami. A nan court take, saboda shi ne malami. A nan gidan yari yake, saboda in ya maka hukunci a matsayinsa na malami ya kulle ka. Haka al'amarin yake. To amma ba kuma wai daga yanzu aka fara ba, tun daular Usmaniyya zuwa daular Abbasiyya haka al'amari ya fara tahowa. Duk shugaba shine malami, shine sarki, shine mai hukunci, alƙali, shine komai. Da aka tattara mai ofis ofisin gaba ɗaya, ga ofishin limanci, ga ofishin kotu, ga gidan yari da zai daure shi. Duk za a ga da haka ake tafiya. To da mulki ya koma gado tsakanin ƴaƴan sarakuna waɗanda suka dinga haihuwa kuma ya jahilai masu ƙarancin ilimi, sai ya zama akwai buƙatuwar dole yanzu sarki an haife shi, babansa shine sarki, ya mutu, ɗansa ya gaje shi, ɗan kuma jahili ne, yana buƙatar malami wanda zai taimaka masa wajen limanci. Za ka dinga zamun wazirai, waziri ne a gefen sarki, har abin ya koma shi ma aikin malantar ya koma gado. Sai a ce waziri shi ne ɗan mace, da haka yana gefen sarki, don abin da aka yi shi ne malamin al'amarin. Wanda a tarihi an samu wanda ya zama wazirin shi ne ɗan yayarsa ne ko kuma ɗan mace ne a gidan, ya yi ilimi aka za ka mai da shi malami, yana jagoranci a kan lamarin alƙalanci, tunda shi ɗan uwansu jahili ne, mulkin ya gada, shi kuma ya zo malami ne, yana alƙalanci, yana limancin juma'a, yana sulu, yana kaza, yana kaza. Sai zama waziri an mai da shi ɗan mace, sarauta ce shi ma yanzu, wazirin kaza, wazirin kaza, wazirin kaza, ba kuma abin da ya gane. Wuzara na sarki su ne suke taimaka mai a da a harkar ilimi. To yayin da sarki ya zama baya da ilimi, labudda gare shi yana buƙatar malami, domin malami shi zai daidaita mai al'amarin al'umma ta fuskar fatawa da wazi, tsotarwa da kwaitarwa. Shi kuma ya riƙe harkar dukiya ya dinga tafiyar da lamari. To gaba ɗaya sarki da malami shugabanni ne. Wajalna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. A'imma su ne shugabanni waɗanda suke malamai kuma wanda suke kan tafarkin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba su kawai suke bid'a ba. To al'amarin da ya dinga lalacewa shi yasa kaga cewa yanzu malanta daban, mulki daban, saboda su masu mulkin sun baro ilimin da iyayensu da kakanninsu da gadar masu. To haka al'amarin ya koma, sai malamai suke da cewa lallai wa ulil amri minkum dole a mai da shi tsakanin wannan sinfi guda biyu, sinfin shugabanni masu gudanarwa da kuma sinfin malamai masu tafiya da ilimi da kuma fatawa ta gari. Kowane gari yana da malami da ake ajiyewa a fada, shi yake ba da fatawa, shi yake ba da sarki sallah. Amma ta fuskar fifiko, sarki baya sama da malami, saboda ilimi babu abin da ke kasa ma kansa. Al'ilmu yu'la wala yu'la alayhi. In kaga ilimi ya zama kasa da shugabanci, to an samu son zuciya ne ta fuskar mai ilimi, an samu kwaɗayi, an samu rashin kana'a da kuma son duniya wadda ke hannun wannan shugaba din. Shine sai ga malami ya wulaƙanta ya kaskanta, ya wulaƙanta ya kaskanta, saboda me? Yana da bukatuwa zuwa ga abin da ke hannun mai mulki na duniya, ko mukami ko kuma kudinsa.
Shi yasa kake ganin su malamai ba sa zuwa fada su je su jira sarki, sai dai sarki ya jira su, saboda suna kimanta ilimin da Allah subhanahu wa ta'ala ba su. An taɓa kiran malamai taro kamar yadda sani a Kano. Gwamna ya kira malamai, waɗanda malaman sun je, suna zuwa sai aka ce gwamna bai iso ba, za a ƙara jiransa kusan tsawon minti 15, a ba da minti 15. Ɗaya daga cikin malamai ya zauna ya jira shi, ya ga minti 15 ta yi, ya ce jama'a salamu alaikum, na wuce. Kun san mu jiran maki ba mu wuce jira, mu shugabannin al'umma ne har mu mutu. Shi kuma wannan shugaban al'umma ne zuwa lokacin da ya sauka. Dan me za mu kaskanta da kanmu a kansa? Domin kawai in ya zo a rubuta sunan ma babu 50,000 50,000, ya ce salamu alaikum, ya tashi tafi sa. Wanda wannan kaga izza ce, ya mutunta shugabancin abin da Allah ya bashi. Kana malami kanka wulaƙanta kanka, kar ka duka wulaƙanta iliminka saboda kadai ɗauka da za a baka, ko a baka mukami, ko a baka mota, ko a baka kujerar maka, ko a baka ƴan kuɗi da rahimu ma'adudati la yusminu wa la yughni min ɗan kuɗi ne wanda ba sa ƙara komai, ba sa rage maka talauci, ba sa rage maka komai, kuma ka wulaƙanta da ilimin da Allah baka. Da kai da shi, in kai baka bi shi ba to shi bai bi ka ba, in kai baka bi shi ba to shi bai bi ka ba. Kai za ka in za a yi taro a jiha aka gaito bakin gwamnoni suka shigo, the same treatment da equality suke da shi da gwamnan garin, shi zai tsaya ya tarbi abokansa, ba su ne za su riga shi zuwa wajen shi kuma ya zo ba, shi ne zai zo tare da su, sai kowa bar motarsa a nemo doguwar bus a ce gwamnoni su shiga. Ba haka ba ne, saboda dukkan su matsayin su ne yanzu. Ba maganin mun zo jiha ka kai ne babba je ka a yanzu mu kai abokinmu ne mai masaukin baki, sai za su gaisa, sai ga akwai wasa ma wajen gaisawar. A gaisa wani da kika faɗa wannan, wani ya jijjiga wannan, wani ya rungume wannan, wanda in ba su isu ba, ba mai masa haka. To su sun san kimar kansu. Wani malami zai wulaƙanta kansa? Wani malami zai wulaƙanta kansa? Akwai wani malami shi yasa kullum in mutum ya alkhairi ake yaba masa. In malami yayi abin kunya shine ake kauda kai ake faɗin sunansa. Akwai Imam Suleiman, shugaban Izala na Lagos, Imam Suleiman. Wata rana Dangote ya taɓa kiransa, bai taɓa hulɗa da shi ba, amma ya ce da Allah yana neman shi. Sai ya ce da Allah ya zo ƙarfe 9. Ƙarfe 9 yana gidan Dangote. Ya buga mai waya ce ga na iso ce ina zuwa karmaka, ina zuwa, da Allah bani 30 minutes. Ya ƙara mai minti 30 bai zo ba. Ya yi haƙuri ya ƙara jiransa, saboda kiran da ya mai shi ya san shi ba zai zo zubar da mutuncin kansa ba, ya ce buƙata ta kawo shi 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 yake bukatarsa da aka yadda ya zo. Ya ƙara jiransa, ya ƙara buga mai waya wajajen ƙarfe 10 da kusan rabi, ya ce ina san da kai malam ina zuwa. Ya ƙara mai minti 30, 11 na yi da bai fito ba kawai sai tafiyarsa. Yanzu in jira ka awa 2 da kake wa dan kana mai kuɗi. Yana tafiya 11 da kwata sai ya fito, ya ce na malam aka ce ya tafi. Sai buga mai waya, ah malam ya ka tafi? Ya ce ba malam, kai kana da abin yi, mu ne ba mu da abin yi, kai kana hudodinka, mu kuma ba mu da abin da za mu yi. Ba a haka, kuma ba a haka da ni. Kai kana mai ba ni kawo kai na duka. Haka idan akwai buƙatar kana buƙata ta, ka sa lokacin da kake free, in ga in ya mun sai mu zo mu. Amma ba zai ba kai kana da abin da kake mu babu da abin da muke ba yi ba. Shugabanci al'umma muke, addini muke da kwansa. Daga wani lokacin ya ɗauki wannan malami a matsayin mutumin kirki. Duk abin da malami ya ce mai yi ce gaskiya ne, babu ciwon ba. To ka mutunta kanka a matsayinka na malami, kana timasanci, kana zo ana baka naira 50,000 a gidan gwamnati. Gwamna tara ku ya gaya muku bakar magana da kakewa za ka zage ni. Wani mataki, wata mataki ka taka a rayuwarka? Ni da nake malami mai karantarwa in je gabanka, kai da zaka sauka, in ka sauka tsoho ake ce maka, abin da kuma ba taba tsohon malami ba.
Kai wani malami ne ka gan shi a raya ce wannan tsohon malami ne zuba malami ne, baya ba da fatawa yanzu, baya karantarwa yanzu, karatun ya kare, ta yi nusa ta kare ta ilimin. Kai ka taɓa gani wani shekaru? Ka taɓa gani an ƙwace malami iliminsa? Shugaba na ƙwace ma mulkinsa? To ku ja mutuncinku malamai, ku ja mutuncinku. Ba wanda ya hana ku hulɗa da masu mulki, amma in kuka je ku riƙe mutuncinku. Karka ne ga mai bambadanci, kana excellency, mutane jin daɗin mulkinku, Allah saka rakai. A ka gaya mai gaskiya. Babu gwamnan da Allah zai haɗa da shi in tsaya na zubar da mutunci. Ina hulɗa da gwamnoni, ina musu aiki su biya ni, amma ba zan ba tun ma sun cin da mutanen garin gaskiya ba. Za mu haɗu mu mutunta juna. Kana da kuɗi, ni na da wani experience daban na ilimin boko, shi ya kai ni wajen ka. Ka ba ni kwangila ma harkar agriculture, ka sallame ni in ƙara gaba. Amma ba wai addini na ba ne zai sa in je in zubar da mutunci na gare ka. A kana hulɗa da ni ne a matsayin na iya wani abu na agriculture, to mu yi mu ware kuɗi ake nema. In ne ka wallahi la ilaha illallah, akwai gwamnan da ya mu haka kuma na ƙyale shi. Yace ka zo malam, na sake zuwa, ya ce zo kawai ne na zuwa wajen shi. Zai sauka sai ni banda shi ko suna hulɗa da su. Gwamna ne yanzu yake ci, ya ce buga mun lokaci kaza malam, da buga mai bai ɗauka ba, ni zaki buga mai bai ɗauka ba, ne da litin wai jira nake Allah hada mu da shi wajen wani taro. Ya malam baka san cewa ba ranka daɗe, ya zaka ce buga maka kuma buga maka, wallahi haƙe nake da shi. In ya ce mun zo mu yi aikin zan ce wallahi ba zan yi ba, bayan kai na yi ma wasu. Kuma dan kana gwamna ba zan canza ma farashi, ko talaka ya zo shi ma farashin da zan mai kenan, kai ma gwamna shi zan ba. Yau ba kan suna sadaka a wajen taron kai saukan mulki za mu ganka masallaci a Abuja kai kadai kana yawo, to dan me zaka wulaƙanta kanka? Ni ustazu ne, ina kimanta ustazanci ya sama da dukkan abin da maka na duniya. Ba za ka wulaƙanta kanka. To Allah ta'ala ce ulul amri minkum. Wallahi akwai gwamnan da muke magana shi, yana sukar wasu malamai, sai ce I'm sorry to say malam, exception of you, kai baka ciki. Ta ce ai kin kama ka gaya mun laifi, ai za ka gaya mun ranka. Ai ni ba asumi ba ne. In na yi laifi a gaya mun gyara, in na kuskure a gaya mun zan gyara. Amma na ga garin girmansa, na ga mutuncinsa, saboda personal mu'amala da muka da shi ta mutuntawa ce, ba wulaƙanci a cikinsa, bai da wulaƙanci, yana da mutunta mutane. Shi yasa ni ma ne da muke hulɗa da shi, saboda mutumin kirki ne, ba kuɗinsa ba ne ya haɗa da shi, mutuncinsa ne da muke hulɗa da shi. So duk wanda zake hulɗa da shi ba sai gwamna ba, in kaga zai mutunta iliminka kai hulɗa da shi, in kaga zai wulaƙanta ƙyale shi. More especially ire mu masu matsala, kana da ɗan iliminka cikin cokali na addini, sannan kuma kana da ilimin boko da kake neman kuɗi da shi. To da boko ne zalla babu wannan Ustaz ɗin, to sai mu karɓi duk wulaƙancin da zaka mana. Amma da wannan ustazancin a gefe, bai kamata mu bari wancan na duniya ya wulaƙanta garin ba. Ko ban ma ba aiki ba zan iya samun kuɗi, ko ban baka aiki wallahi zan iya samun kuɗi. Noma fa nake, zan kuma noma abin da kai ma in ka tashi noma irin za ka noma. In ƙarami ya tashi noma, ni ma irin nashi zan noma. In na masu kuɗin za a yi, ni ma sai na masu kuɗin. Ka noma hekta 1000, ni ma je noma hekta 1000. In babu kuɗi ka noma hekta 3, ni ma noma hekta 3. Yanda za ka rayu ni ma ka zan rayu. Wace dole sai da kuɗi manya za a rayu? In naira 500,000 ka zamu a gona ka zo ka tattara ta za ka ci abinci tsawon shekara, ni ma haka zan yi haƙuri ci da ita. Ba dole ba ne sai ka yi rayuwa sama da yadda income ɗin ka yake shigowa. Ka yi iya abin da ya sauka gare ka, amma dai Allah ya umarni da a mutunta ilimi da masu ilimi. Yana cikin ulil amri minkum. Ibn Qayyim Allah ta'ala ƙara mai rahama ya ce sahabbai sun fassara wannan ayar da matsayin malamai su ne ulil amri, saboda abu ya rincaɓe wajen sa ake komawa, wajen sa ake komawa, ba wajen masu mulki kawai ba. Da lamari ya lalace a wajen sarkin Misra, bai tashi neman mafita ba sai da aka kawo Annabi Yusuf Alaihi salatu wassalam. Da haka al'amarin yana wajen masu ilimi ne, ba yana wajen masu mulki ba ne. Masu mulki a kore shi ba su kaɗai ba ne suke iya jagorantar da al'amari na al'umma ba. Allah ya tada mu. Nabi sallallahu alaihi wasallam inna mata'atu fil ma'ruf, kadai ana ma shugaba da'a ne idan ya umarni da kyakkyawan aiki. Kuma ba a zama mumini sai ka mai da al'amarin daga Allah da manzonsa. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Za mu tarbe ta a gaba ba da iya insha Allah ta'ala. Al-Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaita hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa mutane uku Allah ba zai musu magana ba a gobe al-qiyama, kuma ba zai kalle su ba, ba zai tsarkake su ba, suna da azaba mai raɗaɗi. Yace daga cikin su mutumin da yake saida kayansa da rantsuwar ƙarya, sannan kuma da wanda yake hana mutane shan ruwa akan hanya, da mutumin da ya yi ma shugaba mubaya'a saboda ya samu wani abu a wajensa, in babu wani abu a wajensa ka zage shi. To shugaba wajibi ne mai da'a mai biyayya, amma ba a zuwa kuma a kimasanci a gare shi. Babu kuma wanda zai zauna ya ce ni wane ba shugabana ba ne. Ma dama kana garin dole ka bi shi shugaban ka. Kana jiha kaza wannan ya zama gwamnan ka, dole ka bi shi. Sawa'un fatin ku ɗaya ko ba fatin ku ɗaya ba, dole ka bi shi, shine shugaban ka. Ibn Abbas Allah ya kara masa yadda ya rawaita hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Bukhari ya kawo a cikin littafin sa. Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya ga shugabansa yana yin abin da yake ba daidai ba to ya haƙuri. Domin duk wanda ya rabu da shugaba, to zai mutuwa ne irin mutuwar jahiliya. Ibn Umar Allah ƙara masa yadda yana cewa duk wanda ya zara ɗa'asa ga wani shugaba zai zuwa gobe alƙiyama ba shi da hujja, wanda kuma duk baya da hujja zai mutuwa irin ta jahiliya. Abu Hurairah Allah ƙara masa yadda ya rawaito hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kharaja an ta'a wa faraqa al-jama'a famata mata mithl jahiliya. Duk wanda ya rabu da shugaba saboda fatin ku ba dai ba, wancan fatin suka ci ku ga faɗi, kace wani ba shugaba na ba ne, ba ruwa na da shi, ba biyayya tsakanin da shi, za ka yi mutuwa irin ta jahiliya. Da haka shi shugaba wajibi ne a bi shi, a mai da'a da biyayya ma dama bai zo da saban Allah ba. Inna mata'at fil ma'ruf, kadai da'a tana zama ne a wajen abin da yake ma'ruf, amma in ba ma'rufi ba ne ƙyale masa kayan ake. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutane zauna babu shugabanci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutane su uku su fita suna tafiya, dole sai sun nada waye shugaba a cikin su. In su uku ne su nada shugaba a cikin su. Malamai na cewa ku shekara 60 a ƙarƙashin mugun shugaba zalimi ya fi muku alkhairi da ku kwana ɗaya babu shugaba a tare da ku, saboda baragada da hargido zai muku yawa da fauda, sai har wane ne zai jagoranci wani, waye zai gaya mu wani ya bi, waye kuma zai hana wani. Da haka Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allah wa rasuli. In kuka samu saɓani tsakanin to kuma da al'amarin zuwa ga Allah da manzansa, kuma da al'amarin zuwa ga Allah da manzansa in kun kasance masu imani da Allah da kuma ranar ƙarshe. Mai da al'amari zuwa ga Allah da manzansa. Abdullahi bin Zubair yana cewa babana Zubair ibn Awwam ya samu saɓani da wani makwabcinsa a gona, wanda yake makwabcinsa na gona suna shayar da ruwa tare. Sai zama wancan yana buɗe hanyar da shi Abdullahi bin Zubair bin Awwam baya samu yayi a bar ruwansa. Da haka wancan sai suka zo suka yi ƙara a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai sallallahu alaihi wasallam ya ce kai Zubair, kai ne gonarka take farko, kai kamata ka fara shayarwa kafin ka saka ma wancan. A je ayi haka. Sai ce oh, dan yana dan goggonka shi yasa ka bashi dama a kaina. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fushi da wannan abu ran sai ɓaci. Sai Allah ya saka da wani ayar, fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Malamai irin su al-Imam Muhammad Amin Shanqiti rahimahullahu ta'ala da cewa dalilin wannan ayar ya zama ba za ka yi kiyasi akan hukunci na addini ba ma dama ga littafin Allah ga kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Babu wani wanda zai tsaya da wani hukunci ya zama shine abin da za a tafi a kansa, ma dama ga maganar Allah ga kuma maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Idan Allah ya ce ku yi kaza ku yi, in ya ce ku bar kaza ku bari. Imanin ku da Allah da ranar tashin kiyama shi zai ba ku damar tsayuwa akan wannan abu. Allah ta'ala ka ba mu ikon yin da'a ga Allah da kuma ikon yin da'a ga manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah kuma ka ba mu ikon girmama shugabanninmu da kuma malamanmu. Mutane ne masu daraja guda biyu, da shugabanni da malamai. A yi masu da'a, a yi masu biyayya. In shugaba kaga zai wulaƙanta ka kan matsayinka na malami, to ka zame jikinka daga fadarsa, ka ƙyale shi. Kamar yadda Allah ya jarabci a malamin da muka bar labari a jiya, wanda yake ya haddace rigimar wanda suka yi a wani yaren da baya ji, Muhammad bin Shihab Az-Zuhri. Allah ya jarabce shi da son shiga cikin masu mulki, bini bini yana fada sai zama malam fada. Amma lokacin da Shafi bin Abdul Malik ya zo yana so ya ci mutuncin Aisha radiyallahu anha, ya ji da maganganun malaman Shi'a, sai ya ce masa, duk malamin da shigo sai ce, ya zaka ce akan azafin da aka yi ma Aisha, an ce ta yi zina? Kun san Shi'a su suke yaɗa wannan magana. Da haka duk wanda ya zo in ka kare Aisha radiyallahu anha ka kawo hujjoji, sai ce kai da Allah ji ƙarya ce. Lokacin da Ibn Shihab bin Zuhri ya shigo sai ce, me zaka ce akan maganar Aisha? Ya ce wannan ƙarya ce da aka kirkira, kuma Allah ta'ala ya saukar da ayoyi akan wannan ya warware matsalar. Sai wannan sarki ce a ƙarya ne. Sai ya ce a alaika akzib, kai zan ƙarya in kare alƙur'ani ka ce ƙarya ne, an daina zama fara kuma da ba zan ƙara zuwa. Kaga malami ne mai izza, karasancewa sa imani a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sa ya zama ya zama da mutuncinsa ba ta yadda za a iya taɓa mai addini ya ci gaba da zama. Wani lokaci malami yana gaban sarki ko yana gaban mai mulki, mai mulki ne ya kawo hadisin ƙarya ya ce kamar ko yadda malamai kuke faɗa, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, kuma kawo hadisin ƙarya kuma ya shiru. Sai malami ya ce haka ne, haka ne ya ranka ne, haka ne ranka ne. A'a, cewa za ka yi ranka ne wannan ba hadisi ba ne. Yanzu abin da ya shafe shi na rigimar ƙasa da raba rigingimun ƙasa da gona shi yake ba ka kake yi ba. Abin da kuma shafe hadisi a barka kai ma ka yi, shi ma da nashi kai ma da naka, haka ya kamata. Kada malami ya zauna wajen shugaba in an yi kuskure ya ce gaskiya ne, na kare gaskiya ne. Duk wani hadisan na ƙarya haka aka same su. Wani malami ya shiga wajen sarki sai ga sarki yana wasa da tantabara, kawai sai kirkiro hadisi, ai manzo Allah sallallahu alaihi yana wasan wasa da tantabara, saboda neman sarki ya ji daɗi ya ba shi kuɗi. Wannan kaga ya jefa kansa cikin masifa da bala'i. Ba a haka, kuskure ne wannan a shari'a. Allah ta'ala tsare mu, Allah tsare mu da mutuncin mu, su ma shugabannin nam Allah tsare musu mutuncin su. Muna ƙara tunatar da juna waqful walidain, inda muke ba da naira dubu dubu da iyayenmu ko abin da ya sawwaka a duk wata, dan Allah ta'ala kai musu ladar 0010966800 Jaiz Bank. Jaiz Bank shine a wannan account, Imam Ahmad bin Hanbal shine sunan kuma account. Allah ta'ala ya ba mu ikon taimakawa. Allahumma izzil Islam wal muslimin. Mutane na kurami kuna ganewa? Tambaye su. Kun gane? Eh. Komai komai an gane. Duk komai da komai ana gane. Ba matsala. Tsakanin da Allah. Ka tabbata? Eh. Me ce? Ka sani ba gani. Me ce? Eh. Eh. To duk kun gane ya faɗa. Me haka haka ne? Kai bayani mai. Eh? To, shi ma Allah mai albarka. Kuma Allah muku albarka. Kura mai Ahlus sunna kenan. Allah ya ƙara mu albarka. Mun gode mu ma mun gode. Duka mun gode. Subhanakallahu bihamdika. Nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.